Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon da FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Anda shirinmu dai gabata, mun tsaya ne a daidai inda Suhaila take cewa, babban zulumi na shine idan na tuna da ankul, sam sam zuwansa bai yi mini rana ba. Wasu canje-canje da na gani akan fuskarsa shi ke razanar da zuciyata, babu irin sake-saken da ban yi akan sauyawar tasa ba, amma har yanzu na kasa gane menene dalili. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Wani abu kuma da yake son haddasa min hawan jini shine yarinyar da ke tare da Yaya Abdul, yanayin shakuwar da ke tsakaninsu da Abdul ya firgita ni. Duk inda na kai ga hasashe na, amsa ɗaya nake ganowa, ita ce shakuwar ba ta yanzu bace ba. Dan Ankul bai cika sakin jiki da mace har wasa da dariya ya dinga shiga tsakaninsu ba, face matan cikin gidansu kawai. Amma ita wannan banda zolayar juna da suke yi har da wata keɓantaccen hira da na lura tana afkuwa tsakaninsu. Ƙarshe ma gashi nan ya bi bayanta, kuma duk yadda aka yi gurinsu zai kwana. Wataƙila baya son ya yi nesa da ita ne. Wasu hawaye masu zafi suka kwaranyo akan kumatuna, na sunkuyar da kaina na shiga share su a fakaice, don kada ‘'yan ɗakin su lura da halin da na shiga. Amma na makaro, ashe duk akan idanun Nusaiba nake aiwatar da tunanina har kawo lokacin da hawayen nawa suke zuba. Ƙarfe 1:15 na dare, maganin da AMD ya sha ya sake shi, lokacin Fahad na gefensa akan gado, ya zabga uban tagumi, babu tunanin da yake yi illa na Suhaila. Yana hango irin tsananin wahalar da zai sha wajen rabuwa da ita. Wani abin mamaki kuma shine yadda Gimbiya ke masa gizo a matsayin Suhaila idansa. Daga ya rufe idanunsa don ya hango Suhaila, sai zuciyarsa ta watso masa hoton Gimbiya lokacin da ya miƙa mata wannan kyauta a matsayin Suhaila. Murmushin da ta doke shi da shi tabbas har yanzu ya ƙi gushewa daga cikin idanuwansa. Haƙƙum babu inda ta bar Suhaila, komai nasu iri ɗaya ne, sai dai zuciya ba ta mantawa da abin da ta saba da shi. Taron da ya turnike AMD shine ya hanzarin dawo da shi daga nan nauyin tunanin da ya tafi. Sannu, sannu ya shiga jero masa. Ko a samu maka ruwa, ya faɗa yana mai hanzarin miƙewa. Wajen mintuna 2 da shan ruwan, sannan tarin ya ɗallafa masa, ya miƙe sosai, akan gadon ya zauna ya dubi Fahad da murmushin ƙarfin hali ya ce, ɗan uwana, me ya hana ka yi bacci? Kana tunanin matsala ta ne ko kana tunanin taka matsalar ne? Fahad cikinsa ya kaɗa, kada da AMD ya fahimci halin da yake ciki, ya yi jarumtar kawar da fargaba daga ransa ya ce, abokina, ai bayan da wata matsala da ta wuce taka, na zauna ne dai ina tunanin mafitar abin. AMD ya ɗaga kai sama ya yi wani gajeren nazari sannan ya zuba idanunsa ga Fahad ya ce, na samu mafitar abin Fahad, ka kwanta kai bacci. Fahad ya ce, ba na jin bacci abokina, ba na kuma kawo shi a yanzu, sai dai ina ɗokin jin me mafitar taka. AMD ya rufe idanunsa na ɗan wani lokaci, sannan ya buɗe su ruwan ƙwalla ya biyo bayan kumatunsa, a hakan ya saki wani murmushi. Ya ce, a baccin da na kwanta yanzu, na yi wani dogon mafarki wanda ya haifar min da nutsuwa da ƙarshen firgicin da yake raina. Wato Fahad, na yi mafarki da abba na wanda muka jima muna tattaunawa da shi, ya fahimtar da ni, kuma ya nusar da ni akan matsalar da muke ciki, ya faɗa min tabbas shine mahaifina kuma yana nan a raye bai mutu ba. Sai dai akwai wata katanga da ta yi mana shamaki tsakaninmu da shi. Ya ce me jimirin haƙurin lokaci, har yake tambaya ta Ummu da gwaggon shi. To ka ji abin da mafarkin nawa ya tsaya. Sai dai na ji baƙin cikin yadda ya tafi bai faɗa min inda matsalar take ba. Fatko tun da ya fara maganar saƙar gizon nasa mai kama da almara ko hikaya yake bin sa da ido, kallo kuma mai fassara da dama Dan har yanzu bai yarda da maganganun da AMD ke amfani da su ba, kuma ba su shige shi ba. AMD ya katse shi da cewa, ban ga ka taya na farin ciki ba ko a fuska. Fahad ya sauke ajiyar zuciya, ya so ya biye masa, sai dai kuma in dai tafiyar ta tafi a haka ba za ta yi kyau ba. Ina nazarin maganganunka ne abokina, sai dai a nazarin da na yi sai na ga bai dace in yarda da abin da yake a ɓoye ba a zahiri ba. Kar ka mance mafarki fa ka ce, kuma mafarki ba gaskiya ba ne. AMD ya dakatar da shi da sauri ya ce, dan Allah ka yi shiru, kar ka ɓata min kyakkyawan mafarkin da na yi. Mafarki ba gaskiya ba ne, amma nawa zai zama gaskiya da yardar Allah. Ba na son jin komai daga bakinka, sai dai ina sanar da kai gobe in Allah ya kai mu, zan wuce gida don sanar da su gwaggwa abin farin cikin da ya same mu. In ya kama in juyo da su ne zuwa jibi, za mu iya dawowa. Ina so ka sanar da Alhaji tashin mu a goben. Alhamdulillah, abin da Fahad ya faɗa a ransa kenan, komai ya zo ƙarshe tunda da bakinsa yake son komawa gida a gobe, komai ya zo da sauƙi. A zahiri kuma sai ya ce, Allah ya kai mu. Sai dai naga kamar ka yi fushi da ni, ina neman yafiya akan furucin da na yi in ya ɓata maka rai. AMD ya mai da kai ya kwanta, fuskarsa babu walwala, ya ce Allah ya yafe mana, ya faɗa a ciki ciki. Fahad ya ce, ban so ka kwanta da ɓacin raina a ranka ba, ina neman afuwa. AMD ya juyo da fuskarsa ya kamo hannun Fahad yana kallon sa ya ce, ban yi fushi da kai ba ɗan uwana, tabbas mafarki bai cika zamowa gaskiya ba, sai dai ina roƙon Allah na mafarkin ya zama gaskiya, mabayyaniya da wuri. Dan haka kai kwanciyar ka Fahad, ba za ka taɓa ɓata min rai ba, balle har na ƙullace ka. Ko ka mance kai ka haskaka min zuciyata lokacin da ta yi baƙiƙirin, ka nemo min Suhaila a lokacin da ta guje wa rayuwata, ka damƙa min ita a hannuna lokacin da nake fargabar rasa ta. Tabbas in na rasa Suhaila ba zan taɓa samun irin ta ba nan duniya. Mu yi bacci sirikina, ba ni da kaito a kanka. Fami, cewar Fahad a cikin ransa. Wato garin gyaran gira ya janyo ɓarna, ya sanya ya masa shi kuma ya ƙuntata masa, ya kuma fama masa gyamban da ke fitar da ruwa mugunya a cikin zuciyarsa. Baccin da Fahad bai same shi ba kenan har kiran sallah a salatin farko, shi ko AMD mun shari ya dinga saki akai akai alamun samun nutsuwar zuciyarsa. Washe gari misalin ƙarfe 2:30 na rana, sai Alhaji suka kammala shirin su kaf don komawa gida. Mun shirya don yi musu rakiya amma zuciyata ba daɗi. Yana jin a raina kamar tafiyarsu za ta haifar min da rashin nutsuwa ga fargabar yanayin da ankul ya sanya ni. Mun keɓe da Anti Yusra ta shigo jero min nasihar saka damuwa a cikin raina. Suhaila, na lura tun shekaran jiya ba kya cikin nutsuwarki, kin wani firgici, kin zabge lokaci ɗaya, ba sai kin faɗa min abin da yake damun ki ba. Na riga ya na karanci komai, matsalar ki duk bata wuce ta Fahad ba. Dan haka ki ringa kyakkyawan zato a kansa. Kar ki bari shedan yayi tasiri a kanki. Shi dama ɗan Adam ai ajizi ne, dole wata rana ya faranta maka, wata rana kuma ya bakanta maka. Kar ki ɗauki matsayin hakan da ya miki ko wulakantawa ce, a'a, ki masa uzuri. Wajen mintuna 10 ta ɗiba tana kwantar min da hankali, kana muka fito don tafiya. Ba laifi, nasihar tata ta sanyaya min rai, ta kuma haifar min da nutsuwa. A farfajiyar gidan muka ci karo da su Uncle da AMD da budurwar yarinyar nan cikin shiri tsaf, da alama su ma yau za su wuce. Zuciyata ta shiga wani irin yanayi na farin ciki ko baƙin ciki. Abu da Alhaji da AMD suka keɓe waje guda suna tattaunawa. Safiya da Muwadda har ‘'yan rigen-rigen tambaya suke yi, wai shin da gaske Suhaila wannan yayanki ne? Ya fi haɗu wallahi. Zai sa zuciyar ‘ya mata bugawa. Safiya ta ƙarasa faɗi tana kallona. Ni ban san abin da suke faɗi ba ma, domin kuwa tuni zuciyata ta karkata ga tunanin Fahad da ke tare da budurwar yarinyar can, yana gab da ita ga su Hajiya da Ammi, babu wajen wanda bai miƙa ta sun gaisa ba. Cikin sakin fuska da walwala take gaida kowa har tana ƙarawa da rusunawa. Ya janyo ta suka nufo wajenmu lokacin da gani sai na sai ba fuskokinsu cike da annuri. Budurwar ta kamo ni jikinta tana faɗin, ga antina, ga antina. Na saki yaƙen dole, na faɗaɗa fuskata da murmushin dole. Na karɓe ta tilas ɗina da fuskar karamci. A ƙanwata ga ƙanwata, na faɗa lokacin da muka haɗa idanu da ita. Intisar ta shiga gaishe ni tana faɗin, na zo Masar da zummar ganin antina, amma ban samu damar ganin ki ba sai yanzu da muke harmar komawa Najeriya. Na ce ayya, na gode da hakan ma, sai dai ni ma ban ji daɗin komawar taku da wuri haka ba. Dole ta sa antina, ina kan karatu ga kuma matsalar da ta afku, gwanda mi nesa da ku. Ankul ya dawo wajen mu yana faɗin, banda doguwar hira ba mu da lokaci, kwa haɗa a waya. Intisar ta ce kai yayana, takanas na kashe komai na fa don zuwa in ga antina, amma aka samu akasi.
Allah ka ban minti 5 da ita. Fahad ya yi murmushi yana kallon mu, muna haɗa ido da shi na zabga masa wata banzar harara wacce har sai da ya firgita da ganinta. Na ɗauke kai, na saki tsaki can ƙasar raina. Jikinsa ya haurawa ya shiga son mu haɗa ido da shi na iya Intisar na taimun hira, amma ba na fuskantar abin da take cewa. Ankul ya maza ya janye ta, ya shuna mata su Muwadda da Safiya, ya ce biki je kin gaisa da su ‘'yan uwan na Suhaila ba, maza kafin su shiga mota ku gaisa. Intisar ta bar wajen tana faɗin, ka dai kore ni ne kawai yaya. Ina lura da abin da yayi, sai ne hanzarin ƙarawa gaba don kar ya tsaida ni da mayaudaran kalamansa. Ya yi saurin shan gabana, Suhaila don girman Allah ki saurare ni, haba. Na ƙara gaba da sauri, jin kiran sunan da ya kira ni da shi ya sake haifar mun da wani tashin hankali. Yaushe rabansa da ya ce min Suhaila gatsalla haka? Shikenan, domin kuwa shekaru da dama ba zan ma iya tuno su ba sai yau. Lallai da abin da ya taka. Ya ci gaba da cewa, ki tsaya ki fuskance ni Suhaila, ba na son rashin fahimta ya shiga tsakanina da ki. Dan Allah dan annabinsa ki saurare ni, ba dan ni ba Suhaila. Duba da irin kallon da na fuskanci ana yi mana a wajen, ga kuma irin magiyar da yake min ya tilasta min tsayawa, na yi kicin kicin da rai, fuska ta amurtuke, tamkar na zubar da hawaye a lokacin haka nake ji. Shi ma alamunsa ya nuna ya shiga wani firgici da tashin hankali. Ya tsaye da idanunsa a kaina, ya nemo jarumta da ƙyar, ya yi furucin, na tufa Suhaila ki yafe ni. Hawayen da nake riritawa don kar su samu damar fitowa ban ankara ba, sai ji ne suna ta ambaliya akan kumatuna. Ganin hawayen ya sake tsoratar da shi ainon. Kuka kuma Suhaila, me zafi haka dan Allah, kirfa min asiri ke sho. Wallahi hawayenki tamkar zubar garwashin wuta ne a cikin zuciyata. Kuka na sai ya soma ƙarfi. Baka taɓa yi min ƙarya ba, haka kuma baka taɓa yaudara ta ba. Amma a yau ko me zaka ce min ba zan amince da shi ba. Ni kawai ka bani waje na wuce. Ya ci gaba da cewa, na san da hakan Suhaila. Laifina kuma mai girma ne a wajenki, amma ban san tsananin laifin zai kai har ki fahimta ta ba. Na amshi kurakurai na, ina neman afuwa a gare ki, amma ina son ki min uzuri akan abin da na aikata. Suhaila, abin da yake zuciyarki shine a cikin zuciyata, har nawa ya fi so ya fi naki muni. Kuma kika ga ya faru tilastawa zuciyata nake yi, zan bar Masar, bai kamata rabuwar mu ta zo mana a haka ba. Dan haka ki saki ranki, domin komai zai iya faruwa in har na tafi da fushinki. Yanayina ya sauya daga matsanancin fushin da nake ciki, na ce, na saba ankul da jin irin waɗannan kalaman daga bakinka, amma kullum sukan yi tasiri a raina akasin na yau da suka kuma jefa na cikin ruɗani. Abu ɗaya nake son na ji daga gare ka in samu nutsuwa, sannan ina son ka faɗa min gaskiyar abin komai ɗacinta. Ya ce wallahi na ɗau alƙawarin zan gaya miki koma me. Na ce, shin me tsakaninka da waccan yarinyar da kuke tare? Da alama wani sanyin daɗi ya ziyarce shi, wata fargaba da tsoro duk suka kau daga gare shi ta hanyar yin wani yalwataccen murmushi da na gani akan fuskarsa. Ya ce, baki taɓa yi min tambaya mai sauƙi irin ta yau ba. Na ce ƙwarai kuwa, tambaya tana da sauƙi, amma fa ga zuciya da ta aminta da gaskiya. Wahalar ta kuwa shine doron da aka gina shi da gaskiya, ƙarya kuma ta zo ta wargaje shi, shine babbar matsalar tambayar yau. Ya ce Allah ya mana katangar ƙarfe da ƙarya a rayuwarmu. Suhaila, amsar tambayar ki kuma anan shine, waccan da kike gani na da ita, al'amarin gaskiya ban taɓa sanin ta ba sai ta sanadiyyar ki. Amma yanzu ba da lokacin da zan faɗa miki komai saboda jirgin mu 3:30 zai tashi. Amma a taƙaice shine sunanta Intisar kuma ƙanwa ce ga AMD, wato yayanki Abdallah, kuma babu komai a tsakanina da ita illa ta ɗauke ni a matsayin yayanta, ni kuma tamkar Nusaiba na ɗauke ta. Dan haka ki cire komai daga cikin ranki Intisar, baƙuwarki ce ba tawa ba. Intisar, Intisar, na shiga maimaita sunan a fili, ba dai Intisar Sama'ila Dala ba. Ƙwarai kuwa ita ce. Wata masifafiyar kunya ta kama ni lokaci guda, nauyin Fahad da Intisar ya rufe ni, amma sai na ƙi nuna hakan akan fuskata, na ce to naji, sai kuma aka yi yaya kake sakar mata fuska tamkar akwai wani ɓoyayyen sirri a tsakaninku da ita. Ke Suhaila, ban da sharri, ya faɗa yana riƙe baki game da ƙoƙarin yin dariya. Na ce oke, dariya ma na baka ko? To shikenan. Haka ya nuna min ita ce take hana ka ka saurare ni. Dan Allah ki rufa min asiri. Wallahi wannan duk hasashe ne amma babu komai a tsakaninmu. Nasiba na hango mu tayo wajen cikin sauri, amma fuskar ta san babu walwala, tana ƙarasowa naga ta jefa wa Fahad wani kallo mai cike da jin haushi. Na ɗauke kai, tana mai cewa haba sista, ya zaki zo nan ki tsaya alhalin kina kallon duk sun yi gaba sun bar mu. Ta ja tsaki ta ɗora da cewa tur da rashin zuciya irin taki, duk inda za a yankwana ki kin fi nacewa a wajen.
Ankul ya zaburo kanta cikin hargagi. Gidanku Nusaiba, wato ke ce gwarmai ko? Yanzu ma na fahimci duk halin da Suhaila ta shiga, ke ce sila. To wallahi zan yi maganin ki. Nusaiba ta zumburi baki tana kunkune, ta ce, ni fa ba ruwana da shiga sabgar ku. Kuma naga ai gaskiya na faɗa mata. In ba a tattaka kai ma ai sai ka bar mutum. Na yi hanzarin shiga maganar. In gaskiyar ke uwata, ban ga laifin faɗa hakan da kika yi ba, don ko faɗar gata ne. Fad ya sake yawa kan Nusaiba yana faɗin, to kin haɗa mu kin ji daɗi, kin kuma zama waliyar shaiɗan mai haddasa rigima a ban ƙasa. Sai ki wuce ki bani waje tun kafin na ɓalla shegun ƴan ƙafafuwan nan naki masu kama da na sauro. Daga ni har Nusaiba muka kwashe da dariya, jin ya haƙiƙance yana surfa masifa. Cikin dariya Nusaiba ta hau faɗin, oho dai, tunda na furta abin da yake damuna na huta, dan haka yanzu zan iya cewa da kai ka yi haƙuri. Ke kuma Suhaila, kar ki fishi da shi. Ya gyaɗa kai yana murmushi ce, daga ke har ita zan yi maganin ku ne. AMD ya ƙara sojan cikin sassarfa da alamun tashin hankali a tattare da shi, ɓangare guda kuma Abu ne da Alhaji suna ƙoƙarin shiga mota. Wadi ya taro shi yana faɗin, ya aka yi ne ɗan uwana? AMD da muryar jarumta ya hau cewa, babu abin da ya faru, sai dai daga Alhaji har Abu sun ƙi fahimta ta akan abin da na je musu da shi. Bat ya ce, har yanzu suna kan bakansu na ƙin amincewa da kai kenan? AMD ya girgiza kai ya ce, ƙwarai kuwa, sun ƙi gaskata mafarkin da ne. Abba kuma ya ƙaryata maganganun da ya faɗa min a cikin mafarkin. Amma ya yi min adalci, ya ce in zo da mamata da ‘'yan uwana don ya tabbatar da abin da nake faɗa. Fad ya ce, tabbas na san haka za ta iya faruwa, ba kowane mutum bane zai fahimci abin da kai ka fahimta ba, amma zuwan su Ummu da Gwaggo shi zai bayyanar da gaskiyar al'amarin. Na lura da Nusaiba jikinta sai wani rawa yake yi, tamkar mai jin sanyin zazzaɓi na shirin rufe shi. Lafiya kuwa kike sista? Me yake shirin faruwa da ke ne? Ba komai, ta faɗi cikin rawar murya. Da hanzarin barin wajen cikin zubar hawaye. Hankalina ya yi wani irin tashi ta barin cike da kokwanton me yake shirin faruwa da ita lokaci guda da yanayin ta ya irin wannan sauyawar. Na yi ƙoƙarin binta sai na ji ankul ya tare ni da cewa barta ta je, kunyar abin da ta yi ne ya ishe ta. Ba haka ba ne, rahar da aka yi ba zai sa ta shiga wannan yanayin ba, duk a zuciyata nake tauna hakan. Ankul ya sake katsin da cewa ku gaisa da yayan naki Abdallah, sai ku same ni a mota. Hankalina ya koma kan AMD, sai yanzu na yi masa kallon tsaf. Tun ƙarasowarsa wajen ankul ya juya ya tafi kamar mai shirin tashi sama. Cikin wani irin sauri na bi sashin fuskarsa da kallo, akwai wani abu da ya kusa firgita ni da na hango a cikin ƙwayar idonsa. To me ya kawo hakan? Na mai da hankali na ga AMD, na mai da hankali na ga AMD, ko shi ma ya kama gabansa? Wani irin nauyinsa ya kama ni, na lura tun tsayawarsa a gabana, ido kawai ya zuba min. Na saurin sunkuyar da kaina ƙasa, ba zan juri kallon da yake min ba a lokacin. Akwai wani sinadari a cikin idanuwansa da ke saurin nakasa zuciyar mutum. Ko za ki bi shi ba sai mun gaisa ba, na ga duk kin tattara hankalinki ga ankul. Ɗimautacciyar muryarsa ta dake ni da wannan batun. Na ɗan ɗago, na zuba masa idanuwa ina karantarsa, na lura maganarsa tana tattare da wata manufa. Ya hayu ya ƙayyimu. Na yi furucin a fili, wani irin lugude da ƙirjina ya hauyi dalilin naushin da zatin yayana yake min. Kai, ba dan ba dan ba, da sai na ce wannan na tsayan ba yayana bane ba da na sani a can Gombe. Tabbas, idan ba gizo idanuwa na suke yi min ba, da sai na ce wannan fitaccen jarumin nan ne na ƙasar Indiya. Tsoro na ya ninku akan na da ya jefa min wata tambaya. Ya ce, ke ce Karina Beauty ko? A'a, na ce cikin rawar jiki, ni Suhaila nake a ƙasar kuma Najeriya, ba Karina ta Hindu ba. Ya wani irin murmushi yana mai kashe min idanuwa, har kumatunsa duka guda biyun suka ɗan lotsa a gwanin ban sha'awa. Ya ce, kina da kyau Suhaila, ba ku da wani bambanci da Kareena Kapoor ta can ƙasar Indiya. Ki wa Allah godiya fa yarinya mai kyau. Na ce, dan Allah kai waye? Ina tunanin da yayana Abdullah nake magana, amma kuma akwai wasu abubuwa da suka nuna min ka dai ba sa da ne da sunansa. Me gaskiyar abin dan Allah? A firgice nake jero masa waɗannan tambayoyin, akan fuskata kuma tsoro ne ɓaro-ɓaro ya bayyana. Ya wata ajiyar zuciya ce, Suhaila kenan. Ba saja ko da yake ba mamaki sama da shekaru 13 rabon da mu tsaya gaba da gaba da ke muna tattauna wani abu. Ni kam, kin ganni in za mu shekara 100 ba mu ga juna ba, kalma ɗaya za ki faɗa in tsamo ki cikin dubban mata. Ina yi miki fatan alkhairi akan ɗimbin nasarorin da kika samu a karatunki. Ban gajiya da kallon ki Suhaila, sai dai lokaci ba zai bari ba. Zan wuce Najeriya yanzu, amma za ki iya gani na daga gobe zuwa koyaushe. Amma za ki je ni a waya Kareena Kapoor, ki huta lafiya. Ya juya ya bar wajen.
Na saki baki ina kallon sa, zuciyata cike da zargi da kokwanto kala-kala. Ni dai har muka kai ga zuwa filin jirgi ban dawo cikin hayyacina ba. Intisar ta dafa kafaɗuna ta ce, "To antina, mu za mu wuce. Duk da har yanzu baki tambaye ni sunana ba da kuma sanin daga ina nake." Okay, sorry, na shiga wani ɗan uzuri ne, amma yanzu ma bata ɓaci ba. Intisar ta dariya ta ce, "Ai kuma kin makaro, tunda kin ja bakin Yaya Fahad, dan ya sanar da ni duk yadda kuka yi da shi. Sai dai ban ga laifinki ba, komai a yanzu ana yi masa turke ne kafin a shiga farautarsa." Na ce, "Na fa ji kunyar ki, Intisar. Sai dai Yaya Fahad bai kyauta ba da bai ɓoye taɓargazar da na shirga ba, za mu haɗu da shi ne." Ta ce, "A'a a'a, ai ba laifi yayi ba, baki ji na ce kin burge ni ba? Ni kuma ai ya sa na ji kunyar ki. Kai antina." Na ce, "Allah da gaske nake, bari in ƙarasa gurin su Hajiya mai ban kwana da su." Ta ce, "To mu je mana." Muka ƙarasa wajen su Hajiya, ta kamo ni jikinta, ta ce, "To Suhaila, mu dai za mu yi gaba." Sai na ce, "Sai kin taho nan da sati 2 kenan." Na ce, "To Hajiya, Allah ya kai ku lafiya, a gaida kowa da kowa har da baba mai gadi." Ta ce, "To in Allah ya yarda duk za su ji."
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Muryar zamani.
To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma Ahmad Garzali Yakubu wanda shine shugaban gidan rediyon, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum,